بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله بما يعملون محيط. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alkausara guda biyu ne. A bisa ga fahimtar magabatar kirki, misalin su shine Imam Qurtubi, Allah ya ji kansa. Mun gabatar da bayanai kamar kashi 9 dangane da ita alkausara ta farko, wato wannan tafkin da Allah maɗaukaki ya yi ma Annabi Muhammad kyautansa a filin hisabi. Mun gabatar da bayani kashi 9 a game da wannan alkausara ta farko din.
Mun kawo hadisai ingantattu daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar magabatan kirki. To akwai wata addu'a wadda zan yi, kuma idan na yi ta jama'a sai ku ce amin. Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala a'qabina aw nuftana an dinina. Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala a'qabina aw nuftana an dinina. Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala a'qabina aw nuftina an dinina. Ya kamata duk wani musulmi ya yi ƙoƙari ya koyi wannan addu'a. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu koyi wannan addu'a. Wato wannan addu'a, addu'a ce ingantacciya, ta samu riwaya ingantacciya. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 748 da kuma Sahih Muslim hadisi na 2293. Wato addu'an ta samu hadisi muttafaqun alaihi. Wannan addu'a da muka yi ba ni na ƙago ta ba, addu'a ce ta ɗaya daga cikin malamai magabata daga cikin tabi'ai, wani malami da ake kiransa Abdullahi bin Ubaidillahi bin Zuhair, wanda aka fi saninsa da suna Ibnu Abi Mulaika. Abdullahi bin Ubaidillahi bin Zuhair tabi'i ne, yana cikin manyan tabi'ai waɗanda suka ga sahabban Annabi Muhammad, suka zauna da sahabban Annabi Muhammad, suka yi karatu a gaban sahabban Annabi Muhammad. Sai dai shi bai ga manzon Allah ba, amma fa ya ga sahabban manzon Allah kuma ya yi karatu a gabansu. Da wuya ma ka samu wanda ya karatu gaban sahabbai irinsa, domin ya yi karatu wajen Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi karatu wajen Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi karatu wajen Asma'u bintu Abi Bakr, yar Nana Aisha, yar Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq. Ya yi karatu wajen Abdullahi bin Abbas, habrul umma. Ya yi karatu wajen Abdullahi bin Zubair, ɗan Asma'u bintu Abi Bakar, wanda aka fara haihuwansa garin Madina, Annabi shi ya masa suna da kansa. Ya yi karatu wajen Abdullahi ɗan Mas'ud. Ya yi karatu wajen Abdullahi ɗan Umar. Ya yi karatu wajen Abu Huraira. Ya yi karatu wajen Uqbatu bin al-Harith, kuma ya yi karatu wajen Al-Miswar bin Makhrama, ga kuma Sayyiduna Ali, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidina. Ya ma ga kawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqqas. Da wuya ka samu mutumin da ya samu malamai kamar wannan. A taƙaice ya yi zamani da sahabban Annabi mutum 30 da ɗoriya, mutum 30 waɗanda suka zauna gaban Annabi. Ibnu Abi Mulaika ya yi karatu a gaban su. Ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Iman, babi na 36. Ya mutu hijira na da shekara 117, wato yau shekarunsa da mutuwa 1305. Ka duba Tabaqatul Fuqaha na Imam Shirazi, shafi na 69. Wannan addu'a ce tashi Ibnu Abi Mulaika, wannan babban malami daga cikin manyan tabi'an manzon Allah, shi yake wannan addu'a.
Yana cewa, Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala aqabina aw nuftana an dinina. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu kada mu koma baya mu yi ridda mu bar addinin musulunci. Ya Allah, ka kare mu kada fitina ta rayuwa ta shigar mana bid'a cikin addinin mu. Me ya dalilin da yasa Ibnu Abi Mulaika yake wannan addu'a? Wannan shine bayanin mu na ƙarshe game da alkautara ta farko wanda aka yi wa annabi kyauta a filin hisabi. Mas'ala ta 10. Jama'a, akwai mutanen da ba za su sha ruwan alkautara ba. Akwai mutanen da musulmai ne, amma a ranar tashin kiyama Allah ba zai ba su daman shan ruwan alkautara ba. Wannan shine dalilin addu'an Ibnu Abi Mulaika. Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala aqabina aw nuftana an dinina. Mutane kashi uku ne waɗanda ba za su sha alkautara na manzon Allah ba. Mutane kashi uku ne. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 6575 da 6582 da 6584. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 2297 da hadisi na 2340. Muttafaqun alayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala yurfa'anna ma'iya rijalun, a ranar tashin kiyama za a ɗago wasu mutane su gangaro, za su taho shan ruwan alkautara. Suna tahowa hatta idza arabtuhum, sai gashi na gane su, domin kuwa sun taho akwai alamar alwala tare da su, hannayensu na haske, fuskokinsu na haske. Manzon Allah ya ce, ihtuli juduni, sai mala'iku su shiga tsakanina da su. Al'ummar annabi ne za su gangaro shan ruwan alkautara, amma mala'iku sai su dakatar da su. Gashi annabi ya gansu, ya kuma gane musulmai ne, kuma suna ma cikin al'ummarsa, amma mala'iku sun tsare hanya. Fa aqulu, manzon Allah sai ya ce, sai in ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ashabi, waɗannan fa sahabbaina ne, al'umma ta ce, yaya za a hana su zo shan ruwan alkautara? Fa yuqalu, sai Allah ya bani amsa, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ya kai Muhammad, baka san abin da suka kago ba ne bayan ka tafi. Laifi na farko kenan, baka san bid'ar da suka yi ba bayan ka tafi. Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara, ai sun juya bisa kan dugadugansu da baya da baya sai da suka bar addinin musulunci. Allah ya gaya masa, waɗannan mutane da kaga mun dakatar mun hana su zuwa shan ruwan alkautara, mutane ne kashi biyu. Na ɗaya sun ƙago bidi'o'i cikin addini, kashi na biyu sun yi ridda. Manzon Allah sai ya ce, suhqan suhqan liman gayyara ba'di, nisantar da su, ku nisantar da su, duk wanda ya canza addini na ɗinnan, wanda ya canza karantarwa na ɗinnan, ku nisantar da shi, ba na ƙaunarsa, kar ya gangaro ruwan alkautara. Da ji hadisin inda ya fito, littafin Bukhari, hadisi na 6575, gurare da dama, ga littafin Muslim. Hadisi ingantacce daga bakin wane? Bakin manzon Allah. Waɗanda ba su shan ruwan alkautara kashi biyu cikin uku, mutum na farko shine ɗan bid'a, mutum na biyu shine wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Wannan shine dalilin da yasa Ibnu Abi Mulaika ya ce, to tun da haka ne kuwa, ni ko lallai in tashi tsaye wajen roƙon Allah kada ya sa ni cikin ɗayan biyu ɗin nan. Don haka yasa yake wannan addu'a, Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala aqabina aw nuftana an dinina. Ya Allah, ka kare mu kada mu yi ridda. Ya Allah, ka kare mu kada mu zan cikin yan bid'a.
Shin kuna ganin annabi zai karɓe su? Ɗan bid'a, annabi zai karɓi wanda ya yi ridda ya bar musulunci? Kuna ganin annabi na son su? Ku duba fa cikin hadisin annabi yake suhqan suhqan liman gayyara ba'di. Ku nisantar, ku nisantar ga duk wanda ya canza karantarwa na bayan na mutu, ku nisantar da shi, ba na son shi. In ji manzon Allah, liman gayyara. Menene gayyara a larabci? Da duk wanda ya canza karantarwan annabi Muhammad. Manzon Allah yake suhqan suhqan, nisantar da, nisantar da. Don haka Abdullahi bin Ubaidullah bin Zuhair Ibnu Abi Mulaika yake wannan addu'a: ya Allah, ka kare mu kada mu zan cikin mutane kashi biyu ɗin nan. Domin a ranar tashin kiyama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai yarda da ɗayansu ba. Mun karanta wata aya jiya, zai sake kawo mana wadda Allah ya magana akan wanda ya yi ridda, suratu Ala Imran. Allah ya ce yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ya ce yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar kiyama wasu fuskoki suna farare, wasu fuskoki suna baƙaƙe. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, waɗanda fuskokinsu suke zama baƙaƙe, ga abin da ake cewa: a kafartum ba'da imanikum, yanzu kun kafirce bayan da kun yi imani, da kun musulunta sai kuka yi ridda. To babu yadda za a yi ku je ku sha ruwan alkausara. Fa zuqul azaba bima kuntum takfurun, sai ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka zan kuna kafirce ma a duniya. Allah ka tsare mu. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi farare, Allah ya ce fa fi rahmatillahi, waɗannan a cikin rahamar Allah, hum fiha khalidun, wato su ɗin madawwama ne. Allah ka samu ne. Kai jama'a, ku kiyaye bid'a, wallahi bid'a sharri ne. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Ku duba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya bar duniya, in je zai buɗe baki ya yi wa mutane magana, to yana da wata huɗuba da ake kiranta hutubatul hajja. Hutubatul hajja. Ranar Juma'a idan manzon Allah zai yi huɗuba, da ita yake fara magana. Ranar Idi idan manzon Allah zai yi huɗuba, da ita yake fara magana. Ranar Arfa idan manzon Allah zai yi magana, da ita yake fara magana. Idan aure za a ɗaura, manzon Allah ita yake fara magana da ita. Duk wani taro, duk wata haɗuwa ta musulmai, in dai manzon Allah zai buɗe baki sai ya fara wannan magana. Yana cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan yayi ya kawo ayoyin Qur'ani sai ce amma ba'du fa inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadiyi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fil nar. In dai manzon Allah zai buɗe baki yayi magana sai ya faɗi wannan magana. Jawabinsa na farko kenan wanda a cikin ke cewa amma ba'du, bayan haka ya ku musulmai, fa inna khayral kalami kalamullah, magana mafificiya ita ce maganar Allah. Maganar Allah ita ce ta kowa, wa kalimatullah hiya al-ulya. Sannan ya ce wa khairal hadiyi hadi Muhammad, mafificin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad.
Manzon Allah ya ce wa sharral umuri muhdathatuha. Sharrin al'amura su ne ƙagaggu, sababbi, fararru cikin su. Annabi ya ce ala wa inna kulla bid'atin dalala. Duk wata bid'a kuwa bata ce. Sai ce wa kulla dalalatin finnar. Duk wata bata kuwa makomanta ina? Wuta. Wannan huɗuba ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake duk taro, duk inda ya tsaya zai yi jawabi. Idan ka duba littafin Abu Dawud a Sunan, hadisi na 4841, da Sahih Ibn Hibban, hadisi na 1994, kama duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 169, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu khutbatin laysa fiha tashahhudin fa hiya kal yadil jazma. Duk wata huɗuba, duk wata magana, duk wani jawabi da musulmi ya yi, matuƙar bai yi irin wannan da Annabi yake yi ba, kamar hannu ne na kuturu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar hannu ne na kuturu, jawabin da duk ka fara baka yi wannan huɗuba ta manzon Allah ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun rubuta littafi akan ita wannan huɗuba. Cikin su akwai marigayi Albani, Allah ya ji kansa, ya yi littafi Khutbatul Hajja, ka duba shafi na 30. Amma ba'du, fa inna khayral kalami kalamullah, wa khayral hadi hadi Muhammad, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Duk wata bata makomanta wuta, kuma duk wata bid'a bata ce, in ji manzon Allah. Ku lura da abin da Annabi ya faɗa, ya ce kullu bid'atin dalala. Kuma ku tuna hadisin da Annabi ke cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kago wani abu cikin musulunci wanda da can babu shi, zamanin Annabi babu abin, yanzu ya kago kuma ya ce addini ne, wannan ana maida masa abinsa, in ji manzon Allah. Kalmar ma, malamai na cewa ankaru nukra. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ko menene ka kago cikin karantarwar manzon Allah, Allah ba zai karɓa ba, saboda ka zama dan kaudi, ka zama dan karambani, ka zama mai gigiwa, mai kankamba. An ce ka yi magariba raka'a uku, ka yi ƙari ɗaya. An sa ka yin isha raka'a huɗu, ka yi takwas. An ce ka yi sallar asubahi biyu, ka ce kai guda ɗaya za ka yi. Waye zai karɓa? To kar ku yi tsammani ta sallah ne kawai, hatta zikirinmu, hatta karatun ƙur'aninmu, hatta ayyukan hajjinmu, sadakarmu, zakkanmu, duk wata karantarwa ta manzon Allah, jama'ar musulmi mu tsaya mu yi yanda annabin ya karantar da mu. Shi Allah gwanintar ta kenan da za ka yi masa, ka yi kamar yadda yake a yi. Ku tuna hadisi na 30, hadisi da ke cikin Arba'un Nawawiyya, hadisi na 28, hadisin Irbad bin Sariya, wanda asalinsa ke cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 4607, da Sunan na Imam Tirmidhi, hadisi na 2676, wanda manzon Allah yake cewa iyyakum wa muhdathatul umuri. Ya ku musulmai, ku kiyaye kagaggun al'amura, ku kiyaye bin sabbin al'amura da ake ta ƙagowa cikin musulunci. Kar ku yadda ku bi wani tafarki wanda ya saba tafarkin Annabi Muhammad. Don haka mu kiyaye bid'a. Kada mu zan cikin waɗanda fa Allah ke siffantawa, wanda manzon Allah ya mana bayani a kiyama sai mutum ya taho zai gangara ruwan Alkausara, sai a ce banda kai, dakata, dakata. Manzon Allah ya ce ku bashi ya zo mana, gashi musulmi ne, ga alamar kafafunsa na haske, fuskarsa na haske, yana alwala, yana sallah. Allah sai ya ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Kai ka san su lokacin kana da rai, to bayan mutuwar ka fa baka san irin abin da suka kago cikin musulunci ba. Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ma ahdathu, ma ahdathu, menene fassara ma ahdathu? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Abinda suka ƙago kenan, abinda da can babu shi, sai suka ƙago cikin musulunci. Allah ya ce kai baka sani ba, don haka ba za mu bar su su sha ruwan alkausara ba. Kai yanzu za ka ringa tunani, a yanzu mutum zai yi ta sallah, ya yi ta ayyukan addini, ya bi karantarwar manzon Allah, sannan a lahira a hana shi zuwa shan ruwan alkausara. Ka manta ne a suratul Kahfi, Allah ramma, Allah ya ce mana: qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Sai ya ce zalika.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن عن ديننا. Allah ya ce qul, ka gaya musu, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so mu ba ku labarin waɗanda suka fi hasaran aiki? Akhsarina a'mala, waɗanda suka fi hasaran ayyuka, kuna so mu gaya muku? Allah ya ce to ga su da alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, waɗanda aikinsu ya lalace a rayuwar duniya ɗin nan, aikinsu ya lalace. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, mai annabi ya ce, fa huwa raddun. Sun yi aikin duniya suna ganin an karɓa. Allah ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna ta tsammanin sun kyautata aiki, sun yi gwaninta, sai gashi a lahira sun tashi babu aiki. Wa ke ba da ladan aiki? Ina ce shine Allah. To shin Allah zai baka ladan aikin da bai sa ka ba? Dattijo, wanda Allah ya ce ka yi, ina ce shi zai baka lada. Wancan ko kai ka sa kanka. Ta yaya za a yi ka tashi a kiyama ka ce Allah ba ni ladan abin da na yi? Sai ce to waye saka? Karambanin tsiya, waye saka? Kaga zaka ce eh gwaninta na ne, na ga ya kamata. Ce kai ya kamata? Yanzu ni zaka gaya wa ya kamata? Yanzu ni ban san ya kamata ba, kai ne ka san ya kamata. Yanzu sallar da annabi ya kawo bata yi ba, akwai wani abin da ya kamata, ko kai kake ganin ya kamata a yi ƙari, ko kuma zikirin annabi, ko kuma sallah da sauransu. Shikenan yanzu kuma kana gani akwai wani abin da annabi ya rage, zaka cika kenan ko? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Gwaninta kaɗai da Allah, kai yadda yake ai fakat. Shi kansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar mu manta fa ayar da tafi bashi tsoro a Qur'ani, mun yi bayanin nan kwanaki, wanda ta sa annabi yayi furfura da wuri, furfura ya keto ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shekarunsa ba su kai yayi furfura ba. Sayyidina Abubakar yake cewa ya Rasulullah, kad shibta, yaya kai furfura da wuri shekarun kaɗan? Yake cewa shayyabatni Hudu wa akhawatuha. Manzon Allah ya ce wata aya ce da take cikin suratu Hud ta sa ni furfura da wuri, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Mecece ayan? Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Allah ya ce wa annabi ka tsaya yanda aka umurce ka. Annabi fa ake gaya ma, ka tsaya yanda aka umurce ka. Allah ba a murgwaninsa. Kun san abin da ya hallaka Yahudawa kuwa? Rage karantarwar mansu annabawansu. Kun san abin da ya hallaka Kiristoci kuwa? Yin ƙari akan karantarwar annabawansu shine abin da ya hallaka su. Don haka yasa duk sallah ake son musulmi ya dinga addu'a. Aka maida karanta Fatiha ya zama wajibi. Kana cewa ihdina siratal mustaqim. Menene siratal mustaqim? Tafarki madaidaici wanda annabi Allah ya ce masa fastaqim kama umirta. Wannan magana ta Allah ta sa manzon Allah ya furfura da wuri. To bare kuma da ce ai to ai akwai gwaninta da za a iya ma, to wace gwaninta? Wace gwaninta? Wanda annabi Allah ya ce masa ka tsaya yadda aka umurce ka, babu ƙari babu rage. Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi Fa habitat a'maluhum, la hawla wala quwwata illa billah. Waɗannan su suka kafirce mu ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, suka kafirce mu haɗuwa da Allah. Fa habitat a'maluhum, ayyukansu suka ɓaci. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah yake komai yawan aikin su a kiyama, in an ɗora su a sikeli, ba su da nauyi. Komai yawan aikin, kana ganin ka shekara 100 kana kaza, kana kaza, kana kaza, kuma duk abin nan annabi bai ce ka yi ba, da an tattara aikin a kiyama aka ɗora a sikeli, sai a gaba nauyi. Me yasa? Saboda ba wanda ya ce ka yi, ba wanda ya saka. Allah ya ce zalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Don Allah ka duba tafsirin Ibn Kathir. Tafsirin Ibn Kathir, Ibn Kathir dai mun sani ya fi shekara 600 da mutuwa yau ya wallafa wannan tafsiri. Yace kun ga ayan nan, wa inna ma hiya ammatun fi kulli man abada Allah ala ghairi tariqatin mardiya. Wannan aya ta shafi duk wanda ya bauta ma Allah ba hanyar da Allah ya yarda da ita ba. Ka bauta ma Allah amma baka bi hanyar da Allah ya yarda da ita ba, to wannan aya ta shafe ka. Yahsabu annahu musibun fiha, shi mutum yana ganin yayi daidai, wa inna amalahu maqbulun, yana ganin aikinsa an karɓa, wa huwa mukhti'un, alhali kuma yayi kuskure. Wa amaluhu mardudun, aikinsa an mayar masa, ba za a karɓa ba. Me yasa ba za a karɓa ba? Saboda babu wanda ya saka. In an saka aiki shi da ake biyan ka, ko babu wanda ya saka. Ka duba Sahihul Bukhari. Imam Bukhari ya kawo wannan aya ta Suratul Kahf a cikin Sahihul Bukhari, yayi tafsirin ta. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira, hadisi na 4729, da kuma littafin Muslim, hadisi na 2785. Imam Bukhari kun ga dai shine limamin malaman hadisi. Duk wani malamin hadisi a duniya a bayan Sahihul Bukhari yake, a bayan Imam Bukhari yake. Babu littafin da ya fi shi ko in banda littafin Qur'ani. Da ya kawo ayan nan sai ya kawo hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce innahu la ya'ti ar-rajulu al-azimu as-samin yawm al-qiyamah. Akwai mutum da zai tashi a kiyama ƙato mai jikin gaske saboda yawan aiki. In an je ta sashin sallah ya fi kowa, zakka ya fi kowa, azumi ya fi kowa, ya zama ƙato. Manzon Allah ya ce sai a ɗauke shi, shi gaba ɗayansa ba ma aikin ba, sai a ɗora a kan sikelin. Manzon Allah ya ce la yazinu inda Allah janaha ba'uda. Da za a kawo fuffuken sauro a ɗora a ɗaya hannun sikelin sai ya rinjaye shi. Ba shi da nauyi, fankan fa yau. Ya yi ta azumi, wa ya kansa. Azumi da duk yake ba irin wanda Annabi Muhammad ya karanta ba. Sallah da duk yake yi ba irin wanda Annabi ya karantar ba. Zikirinsa ba irin wanda Annabi ya yi ba, ba irin wanda sahabbai suka karantar ba. Ibadar ta gaba ɗaya bai yi ta irin karantarwar manzon Allah ba. To da an ɗora shi kan sikeli aka kawo fuffuken sauro aka ɗora wancan hannu, shi ke nan fuffuken sauro ya rigaye. Fuffuken sauro wanda yana hannunka baka san ma ka ɗauki wani abu ba ko? Kai kanka a nan duniya a ce fuffuken sauron ma fa. Sauro ya hau kunnen sai zauna, za ka sani. Sai ka tafi da sauro dubu baka sani. To bare fuffuken guda ɗaya a ɗora hannun sikeli a kawo mutum a ɗora, ba aikin su shi kaɗai ba. A ɗauko shi ka tokam a ɗora kan sikeli. Manzon Allah da ya faɗi wannan magana sai ya ce iqra'u, ku karanta ayar Suratul Kahfi. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. A ranar kiyama ba su da nauyi. Wannan yasa Ibnu Abi Mulaika yake addu'a, Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala a'qabina aw nuftana an dinina. To mutum na biyu shine wanda ya yarda mai bid'a bashin ruwan alkausarin manzon Allah. Duk wani abin da kaji ana cewa da walakin, to yi ƙoƙari ka guje shi. Duk abin da kaji ana cewa wannan abin ba daga annabi yake ba, to yi ƙoƙari ka guje. Ba a yin hayaki sai da wuta. To mutum na biyu shine wanda ya yi ridda ya bar karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. A suratu Ala Imran Allah ya mana bayanin sa tsaf, ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Kaifa yahdi Allahu qauman?
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini daban ba musulunci ba, ya bar musulunci ya shiga wani addini, falan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓa masa ba. Duk wani wanda ya nemi wani addini daban ba musulunci ba, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin waɗanda suka yi hasara. Domin hasara ce babba ka ɗauki rayuwarka kana addini, ka ɗauka addini nan gaskiya ne, a lahira sai ka tashi babu kawai, sai maka ai kayi aikin banza, mutum yayi babban asara, domin ba za a dawo duniyan ba bare ya gyara aikin. Allah ya ce kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ta ya za a yi ma Allah ya shirya aikin mutanen da suka kafurce bayan da sun yi imani, da sun musulunta sai suka yi ridda? Ta ya za a yi Allah ya shirya aikin? Wa shahidu anna ar-rasul haqqun, sun shaida cewa Annabi Muhammad gaskiya ne, dan duk wanda ya bar musulunci ya san yayi laifi. Wallahi duk wani kafiri da kake ganin sa a duniya ya san cewa musulunci shine gaskiya, ya sani har cikin zuciyarsa ya sani wallahi. Sai dai ko tsoron mata, in ya musulunta za a ƙwace ta, ko yana tsoron aikin shi za a ƙwace, ko ƴan uwansa miyagu ne za su buge shi a lungu. To irin waɗannan tunace tunacen su suke hana shi musulunta, amma zuciyarsa ya sani wallahi yana cikin halaka. Kisa Allah ya ce wa shahidu anna ar-rasul haqqun, sun shaida Annabi Muhammad gaskiya ne. Wa ja'ahum al-bayyinatu, hujjoji sun zo musu akan cewa musulunci shine gaskiya, hujja ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shirya aikin azzalimai. Babu yanda za a yi mutum ya yi ridda a ranar tashin kiyama kuma Allah ya bashi ladan aikin da ya yi da. Allah ya riga ya ɓata aikin. Maimakon haka ma mai Allah ya gaya mana ya ce ulaika jaza'uhum.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce mutumin da duk ya yi ridda, aikin da ya na baya ya ɓaci, kada ya zato a kiyama zai samu ladansa. Ana kira ina al'umma Annabi Muhammad zai ce to ai muna ciki, da can da farko musulmi ne. Yana gangarowa mala'ika ce dakata, wancan aikin ai ya ɓaci. Allah ya ce ulaika waɗannan jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'anatullahi, akwai tsinewar Allah akan su. Duk wanda ya ridda Allah ya tsine masa, wal mala'ikati da mala'iku, wan nasi ajma'i da mutane baki ɗaya, mutanen kirki. Dan duk musulmin kirki yana cewa Allah ka tsine ma wanda ya yi ridda. Duk musulmin kirki yana addu'an Allah ya tsine ma wanda ya yi ridda ya bar karantarwan Annabi Muhammad. Allah ya ce khalidina fiha, a cikin wannan tsinuwa za su dawwama, la yukhaffafu anhum al'azab, kuma ba za a taɓa sassauta musu azaba ba, wai saboda tunanin da can sun taɓa musulunta, ba sauƙi, wala hum yunzaruna, ba a ma duba su, ba a ma jinkirta musu bare a saurare su. Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai kuma waɗanda suka tuba. Allahu akbar. Min ba'di zalika, bayan da suna musulmai suka yi ridda, bayan sun yi ridda suka dawo musulunci. Kaga ashe mutumin da ya dawo musulunci bayan ya yi ridda wa aslahu kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. Sai Allah ya gafarta masa wancan laifin da ya yi. Allah ka tsare mu. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن عن ديننا. Imam al-Qurtubi ka duba at-Tazkira wani littafin sa, ta yi muka ce wannan fassarar mu ne, mu muke cewa mutane biyu ba za su sha ruwan alkausara ba har da dan bid'a. Imam al-Qurtubi ko yau ya fi shekara 800 da mutuwa, alal aqalli kenan na gaya muku.
Ya daɗe da mutuwa, yana cikin manyan malaman Malikiya. Yace qala ulama'una, malaman mu sun ce, kullu man irtadda an dinillahi, duk wanda ya yi ridda ya bar musulunci, aw ahdasa fihi, ko ya ƙago bid'a cikin musulunci, ma la yardahu Allah, ya ƙago wani aikin da Allah bai yarda da shi ba, walam ya azan bihi, Allah bai ba da izini a yi irin wannan aikin ba. Imam al-Qurtubi ya ce fa huwa min al-matrudin an al-hawd, wannan yana cikin waɗanda ake koran su daga alkautaran Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama. Wanda ya yi ridda da wanda ya ƙago biɗa, waɗannan mutane biyu suna cikin waɗanda ake kora su daga alkautara na manzon Allah. Don haka mu dinga addu'a Allah shi sa mu gama da duniyar nan lafiya. Kada Allah ya sa mu cikin masu biɗa, kuma kada mu samu kawunan mu cikin masu faɗa da musulunci. Allah ka tsare mu. To mutum na uku wanda bai shan ruwan alkautara, mutum na uku, mutum na farko shine wanda ya biɗa. Na biyu mutumin da ya yarda ya bar addinin musulunci, ma'azallah. Mutum na uku da ba zai sha ruwan alkautara ba, hadisinsa ya zo cikin littafin Imam Tirmidhi, hadisi ingantacce, hadisin Ka'ab bin Ujra. Allah ya kara masa yarda. Ka'ab bin Ujra yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi ya ce wata rana sahabbai suna zaune a gaban shi, ya musu magana, ya ce musu hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara? Hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara'un? Shin labari ya iso muku cewa nan gaba akwai wasu shugabanni da za su zo? Na taɓa gaya muku ko ban taɓa gaya muku ba? In ji Annabi yana tambayan sahabbai, shin kun taɓa jin labarin cewa nan gaba za a yi wasu shugabanni kuma musulmai waɗanda za su dinga faɗa da karantarwa na? Na taɓa gaya muku ko ban taɓa gaya muku ba? Sahabbai suka ce ka taɓa gaya mana ya Rasulallah, ka gaya mana cikin alamomin tashin kiyama za a samu wasu shugabanni musulmai ne da suke faɗa da karantarwar addinin musulunci, kuma musulmai. Sai Annabi ya ce musu to ku saurara da kyau, faman dakhala alaihim, wanda ma ya shiga wajen su, ba su din ba, wanda ya shiga wajen su, fa saddaqahum bi kadhibihim, suka yi ƙarya ya gaskanta, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zaluncin da suke suna faɗa da addini na, wanda ma ya shiga gunsu, falaisa minni, baya tare da ni, walastu minhu, bana tare da shi. Manzon Allah ya ce walaisa biwaridin alayya alhawda, kuma ba zai gangaro ruwan alkausarana ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce yana cikin littafin Imam Tirmidhi. Ba fa shi shugaban da yake faɗa da karantarwar manzon Allah ba, wanda ma ya shiga gurin wannan shugaban yayi magana sai ya gaskanta shi, kuma har ya taimaka masa akan faɗa da karantarwar Annabi Muhammad. Kai, Allahu akbar. Muna ganin mu'jiza ta musulunci. Don Allah ku ɗauki hadisin nan da kyau, ku kwatanta da abin da ke faruwa a duniya a yanzu. Faman dakhala alaihim fasaddaqahum bikadhibihim wa a'anahum ala zulmihim falaysa minni wa lastu minhu wa laysa biwaridin alayya al-hawda. Ba za mu gaji da ba da misali da Amurka ba, ko ya kamata mu gaji? Shugaba musulmi zai tafi wurin shugaban Amurka, shugaban Amurka ya ce masa ai Usama bin Laden shi ya kai hari wannan ɗakin. Sai ce gaskiya ne. Yana da hujja? Babu hujja. Sai ce to kuma ina son ka taimaka min, ka bani taimako na kuɗi, saboda na tashi da wani faɗa da ‘yan ta'adda, zan je in yaƙi ƙasan ma da suka ba ma Usama mafaka. Sai ce ga kuɗi. Kuma shugaba ne musulmi. Da ido na gani lokacin da wani ya tafi daga Saudiya ya kawo cek na miliyoyin kuɗi, Ya miƙa wa George Bush, George Bush ya ce ba zan karɓa ba. Dalilin da yasa bani karɓa, saboda kun yi wani lafazi da bai gamsar da mu ba. Har yanzu ba ku ba da cikakken haɗin kan kuma wannan faɗa da muke da 'yan ta'adda ba. Ba ma cewa Usama bin Laden ya kyauta saboda ya rusa wannan ɗaki, to amma shin akwai shaidan yayi? To don me zaka gaskanta ƙarya? Fa saddaqahum bi kadhibihim wa a'anahum ala zulmihim. Annabi ya ce fa laysa minni wa lastu minhu wa laysa biwaridin alayya al-hawda. A ƙasan nan wai a fito a ce musulman ƙasan nan wai duk 'yan Najeriya suna goyon bayan abin da Amurka take yi. Wai a fito a faɗi wannan ba a yi ƙarya ba, kuma har a ɗebi dukiyar Najeriya wanda muna da rabo a ciki a je a bayar faɗa da musulunci. Allah ya isa. Makaranta guda wai sunanta Aliyu Mustapha Academy. Aliyu Mustapha Academy, banda ɗayan wace ce? Aliyu Mustapha College, banda ita. Aliyu Mustapha Academy. La haula wala quwwata illa billah. Inyamura ke shugabancin makarantan, an ce wai yaran musulmi sun tafi za su yi sallah, sai ta ce ba a makarantan ba. A garin Jimeta muna gaya muku an ne ba shi da amana. Wani yana musantawa. Ta ce ba a makarantanta ba, ba za a yi sallah ba. Kuma an bi sawu, ta ce yi haka ne. Mun zo ne bincike, shin gaskiya ne wannan makarantar kin ce ba za a yi sallah ba? Principal din ne ko? Principal din ta ce i ƙwarai. Kuma idan musulmi ba su yadda ba, su kai ‘'ya'yansu wani makarantar mana. Haji gaskiyar magana. To ina so ka dubi wannan hadisi na manzon Allah da yake mana bayanin wanda bai shan ruwan alkausara da kuma mutumin da ya bar ɗansa a wannan makarantar. Zai sha ruwan alkausara? Domin in ka bar ɗanka a wannan makaranta, ka taimaka mata akan faɗa da addinin musulunci. Yau ga lokaci ya zo wanda har a Jimeta, gari kamar Jimeta, wai har a ce akwai wani bigire da za a ce musulmi bai yin sujjada ga Allah. A garin Jimeta, la haula wala quwwata illa billah. Jama'a, ina imani? Ina ƙaunar Annabi Muhammad take a zukatanmu? A garin Jimeta a ce an samu wani bigire wanda an haramta wa musulmi sujjada ga Allah Rabbil Alamin. Ba a yadda ba. Kuma wani abin mamaki, kai, abubuwa uku ne za mu lura da su. Kaga na farko, an yaudare mu, akwai siyasa. Me yasa aka sa wa makarantar sunan shugabanmu Aliyu Mustapha? Kuma wannan cin mutunci ne ma gare shi, cin mutunci ne gare shi, cin mutunci ne gare mu, don in aka cuci shugabanku an cuce ku, an wulaƙanta mu. Wannan shi zai nuna muku cewa musulmi da'iman shi yake gina arni. Musulmi shi yake gina arni, wato ta saka sunan wannan makaranta, ta je ta nemi izini aka bata, saboda ta ja ra'ayin musulmai su shiga makarantan, sai ta saka sunan makarantan Aliyu Mustapha. To in ba wulakanci ba ne ga Aliyu Mustapha, don me za a hana yara yin addinin Aliyu Mustapha a cikin wannan makarantan? Anya ko wannan ba wulakanci ba ne ga Aliyu Mustapha? Don haka wajibi ne mu yi gaggawa, duk wanda yake da hanyar da zai isa ga Lamido ya tafi gare shi. Wallahi daga wannan lokaci haramun ne makarantar nan ta zauna da wannan suna. Domin kuwa idan makarantar ta zauna da sunan Aliyu Mustapha, to Aliyu Mustapha ya yarda kenan a yi faɗa da sunnar Annabi Muhammad a makaranta mai sunansa. Haramun ne. Abu na biyu, wajibi ne mu cire ‘'ya'yanmu daga wannan makarantan. Duk mutumin da bai cire ɗansa daga wannan makarantan ba, to ya shiga hadisin manzon Allah. Ya taimaka an yi faɗa da sunnar Annabi, don haka falastu minhu wa laysa minni, in ji manzon Allah. Ba ni ba shi, ba shi ba ni, kuma bai shan ruwan alkausarana. Sannan abu na uku, kun ga wannan yana tunatar da mu ya kamata mu farka, ina makarantunmu. Wai yanzu ashe ba mu da dukiyar da za mu gina makaranta mu sa ‘ya'yanmu? Don Allah har yanzu ba za mu farka ba? Ba mu da dukiyar da za mu gina makaranta mu ɗauko malami daga Saudiya ya zo ya koyar? Idan an ce Yola ko Jimeta babu ƙwararru malamai, to a tafi mana waje a nemo. Ba mu da shi, sai dai kafiri ya gina makaranta mu saka ɗanmu. To wannan fa kun ga na fili ne, Kun ga na fili harshensu sun furta, Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda zuciyarsu ta kunshe wallahi tafi wanda harshen ya furta. Yanzu kuna mamaki wannan in ya fito ya ce zai yaƙe ku, akwai mamaki? A garin da kuke an samu wanda zai fito ya ce makarantarsa bai yadda musulmi ya yi sujjada ga Allah Rabbil Alamin ba a garin Jimeta, wannan ba abin takaici ba, wannan masomi ne. Kuma wallahi duk mutumin da bai cire ɗansa ba, albishirinsa a suratul nisa'i mai Allah ya ce mana bashirin munafiqina bi anna lahum.
بشر المنافقين عذابا أليما.
Suwaye?
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Faqad nuzila.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم.
Sai ya ce Inna Allah
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Ta yiwu ka ce Qur'aninmu ne. Ka je ka duba suratul nisa'i aya ta 138 zuwa 140. Allah ya ce bashirin munafiqina, kai wa munafikai albishir bi anna lahum azaban alima, akwai wata azaba mai radadi da aka yi musu tanadi. Saboda kar ma Allah ya bar mu mu yi fassarar munafikai wani ya ki yarda sai ya fassara da kanshi. Su waye munafikai? Yace allazina yattakhizuna alkafirina awliya min dunil mu'minina. Munafikai su ne waɗanda suka riƙe kafirai su ne masoyansu suka bar muminai. Kai, naka naka ne. Kun yadda? A ce ku namu ne. Ku ce a ce ku namu ne. A ci ku namu ne. Ku ce a ci ku namu ne. A ci ku namu ne. Kash, ana yayi kuskure. Akwai abin takaici. Wallahi mun samu labari, muna samun labari cewa Atiku yana gina arna. La haula wala quwwata illa billah. Allah ramma babban goro sai magogin ƙarfe. Ka sake ɗauko ayan bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alim.
بشر أن لهم عذابا أليما.
Allazina
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Ya ma isa ka Allah maɗaukaki ya ce mana allazina yattakhizuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina. Waɗanda suke riƙe kafirai su ne masoyansu banda mu'mini. Kai, idan kana ‘yan siyasa ne akwai musulmai a Jimeta da Yola, akwai su Adamawa. Idan kana neman ‘yan boko ƙwararru ne, babu su a musulmai. To, me yasa muke neman arna? Me yasa muke gina arna? A yabtaguna inda humul izza, yanzu kuna neman girma ne a gurinsu. Allah ya ce, fa innal izzata lillahi jami'a. Girman ta Allah ce baki ɗai, kuma wallahi ko ƙuri'a ce ma aka zauna za a yi, kafiri ba shi da rabo jihar Adamawa. To amma madalla, Aliyu, Atiku da ya gane, muna fatan Allah Maɗaukaki ya ƙara ganar da Atiku. Kuma ƙaryarka mai jar koma domin kifi yana ganin ka. Wallahi nan gaba dai kashinka ya bushe. Ba dai ka sake komawa gwamnan Adamawa ba. Mu sake komawa ayan Allah ya ce bashirin munafiqina bi anna lahum azaban.
بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Sai ya ce,
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Wa qad nuzila. Ci gaba.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
إنكم.
إنكم إذا مثلهم.
Sai Allah ya ce,
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah ya ƙara ganar da shugabanmu. Allah Maɗaukaki ya ce, Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Jama'ar musulmi, ku kiyaye. Allah Maɗaukaki ya ce, ka yi wa munafikai albishir suna da wata azaba mai raɗaɗi. Suwaye? Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, sune waɗanda suke jan kafirai a jikinsu sun bar mu'minai. Sai Allah ya ce, ayabtaguna indahumul izza, yanzu suna neman girma ne a wajensu? A wajensu suke neman girma? Fa innal izzata lillahi jami'a. Fa a girman yana wajen Allah. Wallahi, alhamdulillah, muna da tabbacin cewa Atiku ya gane. Mun samu labari. Kuma muna masa fatan Allah Maɗaukaki ya ƙara ganar da shi. Allah ya ce mana, wa qad nuzila alaikum, ku musulmai an saukar muku fa fil kitabi, cikin wannan littafin Qur'ani, an idza sami'tum ayati llahi, aka ce muku ga wata doka. In dai ku musulmai ne, an saukar da ka'ida aka ce in dai kuka ji wata ayar Allah yukfaru biha, an kafurce mata a fili, wa yustahza'u biha, ana izgili da ayar Allah, ana wasa da sunnar Annabi Muhammad, ana faɗa da karantarwar manzon Allah, to duk inda kuka ji ana wannan, fala taqa'udu ma'ahum, kar ku zauna da mutanen. To kai yanzu ga labari ya zo maka, wannan makaranta an hana sallah. Kuma Allah ya ce duk inda ake faɗa da ayar Qur'ani ko ana izgili da sunnar Manzon Allah, kar ka zauna a gurin hatta yahudu fi hadisin gairi, sai ranar da suka bar irin wannan ta'adi. Allah ya ce idan kuwa kuka ki, innakum idan misluhum, kun zama kaman su. Da ku da su kun zame ɗaya. Sai Allah ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lalle Allah mai haɗa munafikai ne da kafirai a cikin wutar jahannama gaba ɗayansu. To, kai, akwai wani abin mamaki. Ban san yanzu ba, amma kwanaki wasu ‘yan shekaru da suka wuce, na tabbata a cikin villa ba a kiran sallah. Fadan shugaban ƙasar Najeriya baka isa ka buɗe lasifika ka kira sallah ba. Wani lokaci da ya wuce, amma ban san yanzu ba. To yanzu alhamdulillah ana buɗe lasifika a kira sallah. Wallahi ba su ƙauna. Kiran sallar nan da kuke gani kafiri bai so, bare sallar tamu. Allah ya ƙara mana maza waɗanda za su tsaya su kare addini a ko'ina. Kuma duk mutumin da ya sa aka dawo da kiran sallah a lasifika a presidency, Allah Maɗaukaki ya masa sakayya. A suratul Ma'ida Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina takhazu dinakum huzwan wa la'iba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu alladhina takhazu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Kada ku riƙe waɗanda suke ɗaukan addinin ku abin wasa, abin izgili, kar ku riƙe su masoya, in ji Allah. Kar ku riƙi wanda ke wasa da addinin ku, wanda yake izgili da addinin ku. Allah ya ce min alladhina utul kitaba, daga cikin Yahudawa da Kiristoci, ba kowaye ba, Kiristan da bai maka ba, ba ruwanka da shi ko? Allah bai hana ka mu'amala da Kiristan kirki ba, akwai mutanen kirki. Yanda ake samun mutanen banza cikin musulmi, ana samun mutanen banza cikin su. Saboda haka akwai na gari. Amma Allah ya ce waɗanda suka Waɗanda suke ɗaukar addinin ku abin izgili, abin wasa, kar ku riƙe su su ne masoyanku. Dan me za ku riƙe waɗannan su ne masoyanku? Mutum ya hana sallah a makaranta ka sa ɗanka, dan me za ku yi haka? Allah ya ce mana, wattaqullaha, ku kiyaye Allah, ku ji tsoronsa, in kuntum mu'minin, amma fa in kun kasance masu imanin gaskiya. Sai mai imanin gaskiya, don munafiki ba zai yadda ba, ya ce duk ƙarya ake musu. Me Allah ya ce? Wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ce wa idza nadaytum ila salati, in kun yi kiran sallah, ittakhazuha huzuwan wa la'iba, suna ɗaukan kiran sallah nan abin izgili, abin wasa. Shin kuna ganin Allah zai ƙarya? Allah ya faɗa, ya ce in kun kira sallah, kafiri sai ya ɗauka wasa ne, abin izgili ne, kaji su duk sun dame mu. Kuna da labari fa a Jos an hana kiran sallah, ko ba ku taɓa ji ba ne? Wannan fa doka ce aka bayar a network news ma an faɗe ta. Lokaci ya kai da arne bai tsoron musulmi, a fili yake gaya masa, wallahi ya ce ban son addininka. An yi faɗa tsakanin musulmi da kirista, kai gwamna ka dawo, a maimakon ka kwantar da hankalin al'umma duka, don dukkan mutanen nan al'umma ka ne, talakawanka ne. A yi bincike, sai an gama sai a ce ga mai laifi ko? Da ya dawo dokar da ya fara shi ne, to yanzu babu sauran kiran sallah. Kada a sake yin kiran sallah a ran juma'a, aka raba, ba a yadda a bi kan kwalta a ringa sahu ba da sauransu. Allah ya ce in kun yi kiran sallan suna ɗauka abin izgili ne, abin wasa. Zalika bi annahum qaumun la yaqiluna. Allah ya ce wannan saboda su mutane ne da ba su da hankali. Kira fa kuke a zo a bauta ma Allah, amma kiran nan ba sa so. Wa zai bi? Musulmai sun ki bi. Kai ka ce wani gari ma a bi bare Jos. Jos gari ne na ahlus sunna. Ai wannan doka babu wanda ya saurare ta wallahi. Shine Allah ya ce mana, qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
To idan su kafiran suka ce kar ku kira sallah, ko suka ce kada ku yi sallah a wani guri, ga abin da Allah ya ce ku ce. Kul, ku ce musu, ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, hal tanqimuna minna, akwai wani abin da yasa ba kwa son mu ne? Illa abu ɗaya, illa an amanna billahi, saboda kawai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da littafin da aka saukar mana, shine Qur'ani, wa ma unzila min qablu, da ma littafin da aka saukar kafin zuwan Qur'ani, duk mun yarda da su, shi yasa ba kwa son mu. Allah ya ce ku ce musu wa anna aksarakum fasiquna, ba kwa son mu ne saboda mafi yawan ku fasikai ne. Ba kwa son Allah, don haka kuna son duk mu taru mu lalace. To ba za mu lalacen ba, don haka ba za mu bar kiran sallan ba, ko ba za mu bar sallan ba. Abinda Allah ya gaya mana kenan, Suratul Ma'ida. To ai wannan in an kira sallah sai suka ce oh, kaji su suna ihu. Sai Allah ya ce kul hal nunabbi'ukum bi sharrin min zalika.
قل هل أنبئكم بشر من ذلكم.
Masubatan inda Allah min zalika. Bi sharrin min zalika
قل هل أنبئكم بشر من ذلكم مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Idan wani ya ce maka ai kuna ihu in kuna kiran sallah, aka ce to bari ga misali. Mun ji ihu muke yi, muna kiran sallah, muna ihu ko mun cika gari da ihu. To ga misali, man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine mishi, wa gadiba alaihi, Allah ya fushi da shi, waja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, daga cikin su ma Allah ya taɓa mai da wasu birrai da aladu, wa abada tagutu, sannan da yawa kuma masu bautan kattan banza ne. Shin da waɗannan da mai yin ihun wa yafi? Ulaika sharrun makanan wa aballu an sawa'is sabil. Waɗancan matsayinsu ya fi muni kuma sun fi ɓacewa daga hanya. An waye gari kai ba wanda kake bauta ban da wani ƙato, ka tafi kana ta kururuwa kana ihu. To musulmi kiran da duk yake yi kira ne zuwa ga addinin musulunci ko? Domin ba ma annabawa suke bauta ba, sun koma suna bautan malamansu ne. Haka annabi ya fassara da kansa, bautan malamai, abin da malami ya ce shi su yi shi za su yi.
Malamin su ya taho yana wata magana wai menene speaking tongues ne ko menene, bla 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 bla, kuma suna zaune suna sauraro. Shi kansa bai san me yake faɗa ba, kamar taɓaɓɓe. Yanzu da wanda yake irin wannan sambatun da wanda ya tashi yana cewa hayya ala sala, hayya ala fala, ka haɗa su? Allah ya ce ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. To yaushe ne za ku ɗauki waɗannan su ne masoyanku, ya ku ƴan uwa musulmi? Allah ka samu gani, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala aqabina aw nuftana an dinina. To sai mu je bayani game da alkausara ta biyu. Wannan ita ce ake kira alkausarul akbar, babban alkausara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayani na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan alkausaran da idonsa. Tun daga duniya Allah ya nuna masa wannan alkausara. Alkausara ta biyu wadda ita ce babban alkausara wadda take gidan aljannar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin na cikin littafin Imam Bukhari, hadisi na 6581, da kuma littafin Muslim, hadisi na 162, hadisin Anas bin Malik. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bainama ana asir fil janna, wato a daren Isra'i, daren Mi'raji, daren da Allah ya ɗauki Annabi ya kai shi saman bakwai. Kun san Allah ya kai shi saman bakwai, ya gana da shi, har kuma Allah Maɗaukaki ya haɗa shi da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya kai shi aljanna, ya kai shi wuta. Ya ga yadda aljanna take da masu shiganta, kuma ya ga yadda wuta take da masu shiganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mun tafi aljanna, har ma na shiga gidan aljanna ni da mala'ika Jibrilu, muna cikin tafiya. Idza bi naharin, sai ga wani rafi. Hafatahu qubabun, gefen rafin wato akwai wasu tantuna da aka kakkafa. Tantunan nan an yi su ne da lu'ulu'u a durrul mujawwaf. Qultu, sai na tambayi mala'ika Jibrilu nace ma hadha ya Jibrilu, wannan kuma menene? Sai mala'ika Jibrilu ya ce hadha al-kausaru alladhi a'taka rabbuka, wannan shine alkausaran da Ubangijinka ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mala'ika Jibrilu ya sa hannu cikin ruwan ya ɗebo lakan, fa iza tinuhu miskun wato akfar. Manzon Allah ya ce sai ga lakan wannan ruwan turaren miski ne, ba ƙasa ba ne da ka sani. Wannan hadisi yana cikin littafin Bukhari da Muslim, riwayar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. To sannan kuma bayan Annabi ya dawo daga Isra'i, bi ma'ana daga Mi'raji, ya taho yana wa mutane bayani. Lokacin da zai siffanta wa sahabbai yadda alkausara take, sai Allah ya ɗauko alkausaran ga ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kallonta, yana musu bayani, yana siffanta musu. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 6590 da kuma littafin Muslim hadisi na 2296, hadisin Uqbatu bin Amir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai wa inni wallahi la anzuru ila haudi al'ana, wallahi magana da nake muku ɗin nan yanzu haka ga alkausaran an kawo min ita, ina kallonta don in siffanta muku yadda take. To sai Annabi ya ce ba ita kadai bace, Allah ya min kyaututtuka da yawa tafiya na saman bakwai ɗin nan. Wa inni u'titu mafatiha khaza'in al-ardi, Allah ya bani mabudi na taskokin duniya. Wato lokacin da ya tafi saman bakwai sai Allah ya ce masa to ga ki na duk wani arziki na duniya ya kai Muhammad, idan kana son arzikin duniya ɗauki mabudin ka buɗe. Sai manzon Allah ya ce ina ba na so. Kaga da mu ne da mun karɓa. Nan talauci masifa ne. Annabi ya ce wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Manzon Allah ya ce wallahi bana ji muku tsoro ku yi shirka bayan na mutu. Yana gaya ma Larabawa, yana gaya ma sahabbai kai. Ya ce musu bana tsoro saboda lokacin da na tafi saman bakwai Allah ya bani tabbaci ko bayan mutuwa ta har tashin kiyama ba za a sake bautan gunki a ƙasar Larabawa ba. Wannan albishir ne mai kyau ga dukkan musulmi. Kai ƙyale Amurka da ta yi sansani Saudiya, ba abin da za ta yi wallahi. Har duniya ta tashi, in ji manzon Allah, ba a sake bautan gunki a ƙasar Larabawa. Wannan alkawari ne na Allah. Saboda haka Annabi ya ce ba na muku tsoron wai za ku zan mushrikai masu bautan gumaka matsafa, wannan duk bai dame ni ba. Ga abin da ya dame ni ya ku musulmai, An bani mabuɗin arziki sama, walakin akhafu alaikum an tanafasu fiha, ina tsoron kada fa ku ringa gasa ta wajen neman arziki har mutuwa ta cin muku ba tare da kun yi tanadin alheri ba. Wannan shi nake ji muku tsoro, gasa wajen tara abin duniya har mutuwa ta zo muku. Allah ka sa mu cika da imani. To da shike babu lokaci, bari a gurguje. Bayani na biyu game da ita wannan alkausara, akwai hadisi da yake cikin littafin Bukhari, hadisi na 6579, da kuma littafin Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi ya siffanta mana yadda ita alkausara take, alkausararsa ta aljanna. Yace haudi masiratu shahrin, alkausara na tafiyan wata guda ne za ka yi kafin ka cimma ta. Tafiyan wata guda za ka yi kafin ka cimma ta. Ma'uhu abyabu min al-laban, ruwan alkausaran farinsa ya fi na madara. Warihuhu atyabu min al-miski, kamshin alkausaran ya fi turaren miski. Wata riwaya ta Muslim, manzon Allah ya ce ahla min al-asali, alkausaran zaƙinsa ya fi zuma. Wata riwaya ta Imamu Ahmad, manzon Allah ya ce wa abradu min salji, sanyinsa ya fi kankara. Wata riwaya na Imamu Ahmad yana cikin Musnad, manzon Allah ya ce husaba'uhu lu'lu'u, tsakuwa da kuma lakan wannan alkausara din lu'lu'u ne. A wata riwaya manzon Allah ya ce hafatahu min zahabin, gefe biyu na alkausara ɗin nan, wato kagon wannan rafin zinare ne. Wa majrahu ala durri wal yaquti, sannan kasan alkausaran bi ma'ana yana gangarawa ne akan wasu duwatsu masu tsada wanda ake kiransu ad-durr wal yaqut, pearls da kuma sapphire ga dan boko. A wata riwaya manzo Allah ya ce wa lam yushaqqa shaqqan, wato ba a tsaga masa, ba a tsaga mar lambatu aka yi ruwan yake gudana ba, haka kawai yake tsaye da ikon Allah. A wata riwaya da ke cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Anas, manzon Allah ya ce wa inna fihi min al-abarik ka adadi nujumi sama'i, kofuna da aka ajiye a gefen alkausaran yawan su ya kai yawan taurarin da suke sama. Allah maɗaukaki ya sa mu sha wannan ruwa. Bayani na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da ya yi haƙuri a bisa cutarwan shugaba, shugaba ya cutar da kai, ka yi haƙuri, to insha Allah za ka sha ruwan alkautara. Ka duba littafin Bukhari, hadisi na 4330, hadisin Abdullah bin Zaid. Isbiru hatta talqawni ala al-hawdi. Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri duk cutar da za ku gani wajen shugabanni, ku yi ta haƙuri, in kun yi haƙuri to za mu haɗu daidai alkausara ta. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن عن ديننا. اللهم اجعلنا من الذين يشربون من الكوثر من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظل عرشك ولا باقي إلا وجهك. To akwai wata ƙarya da mutane ke yayatawa, duk da yake akwai hadisi akai, amma hadisin ba shi da asali. Wai in ka toshe kunnen ka zaka ringa jin karan alkausaran nan yana gudana. Wannan ƙarya ne. To mu dai karasa suran. Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka ya kai Muhammad, kuma ka soke taguwa, wato ka gode ma Allah bisa wannan ni'ima da ya maka. Abinda ake nufi, kai sallah a Muzdalifa. Wannan bayani game da aikin haji ne. Kai sallah a Muzdalifa, sannan ka soke taguwa ranar sallah a Mina. Wannan shine fahimtar Imam Malik, wanda in ka duba littafin Bukhari, hadisin Barra'u bin Azib, akwai hadisi akai. Allah madaukake ya samu gani. Wanda annabi ke, Allah yake umurtan annabi da cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ko saboda haka Allah ya ce masa kai sallah, ka soke taguwa, bi ma'ana ka je kai aikin haji saboda godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imar da ya baka. Sai Allah ya ce masa inna sha'naka huwal abtar, ko lalle makiyanka shine mara akiban ƙwarai. Duk makiyanka ya kai Muhammad shine mutumin da ba zai albarka ba har ƙarshen duniya. Allah ka samu cikin masoya Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Tambaya na farko yana cewa an tace.
Eh, mu dakata, mu bari ko?
Ha.
Eh, to ayi biyu kawai ko guda, Allah sai a bari.
Wannan matsalar ya sa ya ce yana
Eh, mu yi tambaya biyu ko uku sai a bari.
Wannan yana cewa malam, tambaya ta ita ce mutum ne da matarsa suna zaune, sai ta nemi ta raba shi da iyayensa da asiri, kuma sai Allah ya amsa mata, ma'ana ta samu cin nasara, ta samu kansa, sai abin da ta faɗa yake yi. To ya shin wai shin zama da wannan matan Ya yake malam, shin zai rabu da ita ne ko kuma don ta sa ya rabu da iyayensa gabaki ɗaya?
Amma na tabbata ba shine yake rubuta amsar nan ba, tambayan nan ba ko? A idan shi ne yake rubuta, ya nuna bata mallake shi ba kenan. Yana da sauran hankali. Tunda har zai yi tunani ta raba shi da iyaye, yana da hankali kenan, ya san abin da ya kamata. Me ya kamata ya yi? Hada wannan ruwansa. Karanta mana tambaya.
Yace malam, laifi ne a buga ma arne akwatin gawa a matsayinka na kafinta musulmi don a biya ka?
Eh, duk wani abin da ya shafi addinin wanda ba musulmi ba, ba daidai ba ne musulmi yayi, ko da ta sashen sana'a, ba daidai ba ne. Mun yi bayani, ba daidai ba ne mai tifa ya dinga ɗiban kasa saboda za a gina wajen ibada wanda ba na musulunci ba. Ba daidai ba ne architecture ya yi zane na ginin wurin ibadan da ba musulunci ba. Ba daidai ba ne mutum kafinta ya gina akwati saboda saka gawa wanda ba musulmi ba. Bai kamata mutum ya zan yana ishtiraki cikin abin da yake na kafirci.
Yana cewa malam, laifi ne a je a gaida arne makwabci in an yi mashi mutuwa?
Ba laifi ba ne. Yana da kyau a gane cewa mu'amala da waɗanda ba musulmai ba halal ne a tsakanin mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka idan wani abu ya samu wanda ba musulmi ba, ya kamata mu je mu gaida shi. To idan ba ma zuwa mu gaida shi, ba ma gwada masa muna da halin ƙwarai, ya za a yi sha'awan addinin mu? Ba ya shiga cikin wata damuwa baka zo ka nuna masa, ka jajanta masa ba. Jajanta masa nan zai sa ka ya gane cewa kai ba masoyinsa ba ko?
Wannan tana cewa malam, menene hukuncin wanda suke yin bleach?
Menene hukuncin masu bleaching? Sun saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ce menene matsayin wanda shi sunna baya yin sunna sai farilla a rayuwar?
Ya yi ƙoƙari, amma kuma ba shi da lada mai yawa. Ya kamata ya yi ƙoƙari ya raye sunna da kaɗan da ko mu ba sauran sai gobe. Zai arama ai haƙuri malawa, ai haƙuri, akwai dalili.
صلوا على النبي الكريم.